Shafi yawmul kubra ko? Kuma yanzu muna makon Sayyida Khadijatul Kubra, amincin Allah ya tabbata a gare ta. To ban san ai mana afuwa, abin da za mu ɗan duba ɗan kaɗan ne saboda ba mu da wannan ɗin loto wanda zai mana haka, amma ɗan talkisi za mu kawo. To amincin Allah ya tabbata a gare ta, Khadijatul Kubra matan manzon Allah ta farko, shi ma mijinta na farko, kamar yanda ya tabbata daga bakin jagoran mu sai Ibrahim bin Yaqub El-Zakzaky. Mu kuma mun ce shine malamin mu, shine littafi ko abin da ya faɗa mana shikenan, abin da muka je daga bakin sa ya fi wanda muka gani a cikin littafi. Kila wani ya ce ka ji mahaukata, ce ƙwarai ko an dai a kansa ne, to mun haukace. To sun da sai suka ce mana ta auri manzon Allah ne tana yar shekara 24, shi kuma yana shekara 25. Kaga da shekara ɗaya ya girme ta. Kaga an haife ta 13 ga watan Zulhijja, a shekara ɗaya bayan shekarar giwaye, wanda al'adar Laraba ya zama sukan yi a kiran shekara da wani abu da ya faru. A nan ƙasar na san an yi wasu shekara, bari in riƙe ta Buhariya ta farko ko? An yi Buhariya ta farko, an yi shekarar Buhariya ta farko da aka yi, wanda aka dinga abubuwa kala kala. An ce a wannan shekarar ne ga Malam Aljafari na aka fara gasa masara. Da ba a gasa masara a Najeriya, a gasa fa a ci, da ba a waye ba. Sai da Buhari ya mulki yana soja, sannan aka fara gasa masara a gaigaya. An lura kuma mutane ba sa cin abin da ya shafi farfara da mori sai ƙaura, shi ma ba kowa ba. Da farfara da mori da sauransu duk wannan na dawakai ne. Mai hamshaki ma mai ƙarfi, ƙaura ma ta dawaki ce, saboda sun fi ƙarfi. Amma yanzu ƙaura ta ƙaurace a dawaki, mutanen ma je ka kwana dawaki ka gani. Yanzu har farfaran ma, har mori, har wannan akwai wata dawa, menene sunanta bakan nan? Burtuntuna. Yanzu har ita ma an tuna da ita, burtuntuna ita ma yanzu an tuna da ita. To kaga shekarar Buhari ta farko kenan. Kuma na san akwai inda na ce mun yi makaranta a allo, inda aka fara gani wani gari da ake ce masa Tsameku. Akwai wata bishiya da ake ce mata ƴan yara, ba bishiya ba ta girma sosai, yare muke ce mata fi da sartse, wasu ce mata fi da sartse. Wata ciyawa ce mai ganye ya bai kai na yaɗiya kauri ba, sara sara mai kyau lub. In kai sartse, in ka tsinke ta, in ka daidai ƙofar da sartsen ya shiga, in ka ɗiga ruwanta, to ba ma sai ka cire ba. Nan daga ka yaka da harshen ka haka, naman wajen zai ɗago, sai sartsen ya yi sama, sai a zare. Abubuwa na likitanci in gaya ma a lokacin. Har yanzu kuma tana nan, in kai gabashin kanan nan ga malam daga yankin kusan yake zuwa ko da shi wajen kora ɗin nan akwai ta. To a lokacin Buhari a wancan, a sannan muke zuwa mu ɗebo ta, sai a murje ta, sai a sa mata toka, a murje ta, a murje ta, a murje ta, a murje, sai an sumar da ita tana ɗanya da cikin toka, sai a je a baza ta a rana. In ta sha rana, ta sha rana, ta yi ushi, sai a zo kuma a zuba ta a tukunya, sai a dafa, sai a daka kuɗi kuli a kwaɗanta a ci. Fi da sartse ƴan yara, sai da ta zama abincin yara a wancan. Har manyan ma ci suke. Ka gani ko lokacin Buhari kenan. Kuma an yi wata shekara ita ma da ake kiranta, na ji sunanta na ji, amma ni ban san ana ce mata ƙaƙudu ba. Ban san ita kuma kowane lokaci ban, dan gaskiya ba mu zo lokacin sosai ba, amma na riƙe ta Buhari. To ita kuma ƙaƙudu ba wanda suka ba mu labari ne cewa a lokacin aka fara cin ganyen danya. An san danya ai. To ganyenta ake dafawa a kwaɗanta a ci. A lokacin sai ake ce masa zogalen annabi. Wuya! Sai ake ce mata zogalen annabi ko? To kuma sai ga Buhari na biyu da ya zo ya ƙara hawa, aka zo ana cin balangun gona ko? Yawwa, gurji balangun gona, a ci a sha ruwa a kama aiki. Ko ba balangu ake ce masa shi ma saboda bala'in. To irin wannan shekara shine amul fili, shekarar da aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, lokacin da su Abraha suka kawo hari. To shekara ɗaya bayan wannan amul fili din aka haifi Sayyida Khadija Kubra salamullahi alaiha, wa'anda suka ce, wasu kuma suka ce wai shekara ta 40 da haihuwa kafin amul fili. Ai shekara ta 25 da haihuwa kamun amul fili. To wannan magana su ce ta makiya, kuma akwai dalilan da yasa suka dinga su irin wayannan maganganu, da kuma batun cewa Yi wa annabi, yi mata kishiya a gidan annabi. An lura? Ita manzo Allah ya aure tana budurwa, sai aka ce ai ba budurwa bace, budurcin aka ƙwace aka baiwa wata ƴar gata, kuma ake sukanta a lokacinta. Sai da aka haifi Sayyida, sai da ta haifi yarta Sayyida Zahra, aka ce kai, ashe za a samu wadda ta fi Khadija kyau. Amma kafin Sayyida Zahra ba wata ƴa da ta kai Sayyida Khadija kyau duk garin Makka. Ga ta da dukiya da Allah ta'ala ya azurta ta da shi, amma aka dinga ta mata ƙarya. Shi yasa kowa ya neme ta, har su Abu Jahil amman manzon Allah. Duk wani babba a garin Makka ya neme ta da san ya aure ta. Ta ce a'a, ba za ta aure shi ba. Akwai dalilin ta kuma da yasa ta ce ba ta aure shi ba. An ce wata rana akwai wani biki da suke cikin watan Rajab na 'yan matan Makka, ina jin na taɓa kawo shi nan ko lokacin wafati ne suna yi, aka ce wani bawan Allah ya zo fata matsalar laha basharan sawiyan, to lahunna basharan sawiyan, wani suna yin bikin nasu sai ya zo musu a siffar kyakkyawan saurayi, ya ce musu ya ku 'yan matan garin Makka, ina muku bishara da annabin ƙarshen zamani da zai bayyana a garin nan naku. Duk wacce ta samu dama a cikin ku ta dage ta ga ta zama matarsa. Suka ce da wa Allah ya haɗa mu ba kai ba, suka yi tsakoyi suka dinga jibansa. Ah, ita ko sai da gaji ta rufe ido tana ta takaicin abin da ake masa. Wannan ai mummunar ɗabi'a ce. Daga magana ta ce to ni abin da ya faɗa ma ina nan zan ci gaba da jira ne kuma an ta bibiya. An lura? To dalilin da yasa ita kuma suna wannan wasan nasa na alibidi na yan mata, ta ce za ta ci gaba da jira, kuma ta ci gaba da wannan jira. Duk wanda ya taso ya ta ce ba kai ba ne, duk wanda ya taso ya ta ce ba kai ba ne, duk wanda ya taso, har manzon Allah ya bayyana. Ka gani? Mahaifinta aka ce shi Kuwailid an kashe shi a wani yaƙi da ake cewa a Harbul Fujjari. Kamar yanzu a ce yaƙin yan Boko Haram za a ce ko yaƙin yan bindiga, yan bindiga. An lura kamar yanzu kaga da daman gaske zuwa nan ga daula an ta kafu, akwai zuriya da nan ga fito a ce wani fa ɗan gidan wani ne, babansa an kashe shi a lokacin yan bindiga, su Buhari sun kashe shi. An yi kaza kaza, wani ma su Buhari sun kashe shi lokacin yan bindiga, kaza kaza kaza. An lura? To ita ma haka mahaifinta aka yi, kuma mai dukiyan gaske ne. Amma ita duk da dukiyar mahaifin nata, ita Allah da ya ta dama mawadaciya ce, ganiya, Allah ya azurta ta, mawadaciya ce. Ta taso kuma ga ta arwala ana kiranta da a tsahira. Mun yi magana can bayan haihuwan ko 13 ko Zulhijja, yawwa, shekara ɗaya bayan shekarar giwaye. To sai ya zamo da suka yi dungumo batun neman nan, aka ce daidai ta ƙiyarda har sai da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya bayyana. Ta san shi, ta ji labarinsa, sai ta ce ai ko wannan magana ya yi kama da maganar da wannan matashin ya zo ya taɓa gaya mana. Kuma bayan wannan ma an ce akwai wani bokan turawa, ai bokan Yahuda da ya taɓa magana. Ta shi ma ta ɗauki mai take in ko magana wancan bokan gaskiya ne, bari in gwada wannan Muhammadu Aminu ɗin, ta iya ma ƙila ma shi ne. An lura? Me ya gwajinta? Baya maula, baya karɓar dukiyar kowa. Batun kiwo, ku koro awaki in je kiwo in dawo, duk ƙarya suke yi. Manzo Allah bai yi irin wannan ba. Dabbobinsa ne da Sayyidi Abdullahi ya ban masa na gado. Kuma waye dan uwansa? Shi kaɗai ne a wajen Sayyidi Abdullahi. Sayyidi Abdullahi ya bar dukiya ta raƙuma shi ma. An lura? To wayannan dabbobin da Sayyidi Abdullahi ya bari shine manzon Allah yake kiwo, ba wai bai taɓa ƙodago ba annabi. Bai taɓa ƙodago ba. Ka gani ko ba wani mutumin da ya bautar da annabi bai taɓa ba. Yanda kuma kasancewa bai taɓa allazi wahidin ba. Kaga saboda ma da cin sadaka kaskanci ne, shi yasa ma annabi da zuriyarsa ba sa cin sadaka saboda da akwai kaskanci a ciki. To kamar irin wannan misali, to kiwon dabbobi da manzo Allah ya na nasa ne. Haka nan abin da ya shafi batun talauci, zuƙi ta mallaki ce, ba talaka ba ne ba. An lura? To shine abin da nake so in kawo a nan, tana so ta gwada shi. In shi ɗin ne, in ta ba shi dukiyar ta cewa gata, ita ma ba ƙodago ta ɗauke shi ba. Ka san an ce ta ɗauke shi a matsayin yaron da ne ko? Ba haka ba ne ba. Ba haka ba ne ba. Abin nan kofi'i ya san ta, ta san shi. Shine in ya zo ta bashi zai karɓa. Ya san dukiyar tasa ce, ta Allah ce, ta aikin Allah ce, ma'aji ce ita.
Shi sa kuma yana zuwa ta bashin, kuma ya je aikin Allah da dukiyar. Aka da daga kasuwancin, mai sai da ya gaya mata ga ya ga kaza, ya ga kaza, bai taba ganin, bai san ma ashe za a yi kasuwanci da gaskiya kuma a ci riba ba sai yanzu. Allahumma salli ala Muhammad. In kayan mu bai da kyau zai ce wannan bai da kyau, wanda mu ba haka muke ba, kawai zuba muke a maɗa a sayar. Mai kyau ya sayar da shi da halinsa, mara kyau sai ya kukkushe ma shi ya ce in za ka saya ka saye shi da haka, ya sayi ma daidai da haka. Amma aka zo da ribar da ba taɓa ganin irinta ba. Dan shi yana dawowa da ta tambayi Maisara, shi yana an ci riba da yawa, tana bani labarin abokin tafiyarka. Ya ce kin ji, kin ji, kin ji, kin ji, kuma tunda muka bar garin Makka ɗin nan girgije ne yake bin mu a baya yana mana inuwa. Duk inda muka zauna da shi girgije ne yake bin mu a baya yana mana inuwa. An lura? To wannan fa bayan ya zama saurayi ne ma ya haɗa wannan alaƙa da Sayyida Khadija, ya karɓi dukiya kuma ya tafi kasuwanci da sauran abubuwa. Kafin nan sai dai Abi Talib ya taɓa fita da shi kasuwanci, irin wannan tijara da suke ɗin irin ta Sayyida Khadija ɗin. To sai dai Abi Talib ya taɓa tafiya da shi har aka ce sun sauka wajen wata bishiya kusa da sauma'a ta wani boka da ake ce masa Bahira. An lura? Shi Bahiran ya zo ya gansu, bishiyan sanda suka sauka a wajenta ba ta da ganye, suna zama wajenta ta yi ganye, ta yi liblib, ta yi ‘ya'ya kala uku, na lokacin sanyi da na bazara, na lokacin damuna da na bazara da kuma na lokacin sanyi. Kamar yanzu da me da me ba su haɗuwa lokaci guda? In muka ce ɗinya da kanya, yanzu muna ganin su abu aro ɗaya da ɗinya da kanya. Yawwa, a bishiya ɗaya fa, sai me za mu samu na ukun shi kuma mu ƙara da shi? Mangwaro, yawwa, ko kaɗanya, yawwa, ka gani ko? To kaɗanya ma tana zuwa da damuna. To amma na damuna dai sai ta yi 'ya'yan kala uku ita bishiyar da suke zaune a ƙarƙashinta, duk wanda kake so akwai a ciki. Shine Bahira da ya gani sai ya zo yake cewa da Abi Talib salamullahi alai, wannan da kuka to hanya ya tafiya ku take, suka ba shi labarin su dai sun ga girgije yana bin su a baya, yana musu inuwa. Na'am, ya ce yanzu ga bishiyar nan maƙociyata ce, kan ku zo ba haka take ba, yanzu gashi ga ta nan kanta har akwai abinci. Wa huzzi ilayki bi jiz'in nakalati tusaqit alayki rutaban janiya. Lokacin Annabi Isa ma haka akai ko taɓa bishiyar ta kawai sai ga ta zo ita ma rutaban janiya, irin wa'annan abubuwan da ake buƙata, kayan ci. Sai gashi kututturen dabino ana taɓa shi. To dan kada wani ya ce dala ƙarya ce, to gashi Annabi Isa an masa aiki ko. To sai ya ce inda kun san abin da na sani ga wannan yaron, ya ce wallahi da aka faɗa za ku yi ta ɗaukarsa ku gama kasuwancin ku har ku koma garin ku. Ya ce zan ba ku shawara Abu Talib, ya ce da Abu Talib, ka mai da wannan yaron gida, domin in Yahudawa suka gano abin da na gano a gare shi za su haɗa masa makirci, za su ɗau matakin kisa a kansa. Ya ce ni, in ji Abi Talib, ni mai gadin wannan.
Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Ai ba zan bar shi a gida in taho kasuwanci ba, saboda aiki na gadinsa. Wasici ce a gidan mu tsatso bayan tsatso, tun kan ya dira a duniya, tsatsan duk wanda yake a tsatsansa, to gidan mu tun daga Annabi Ibrahim, tun daga Adamu, ana gadin wannan tsatsan. To yanzu kuma ya sauka a hannun babanmu Abdul Muttalibi. Kafin ya bar duniya ya ce min shine annabin ƙarshe, amma magana ce tamu ta gida ba kowa ne ya sani ba. Ya ce mini in zan mai kulawa da shi sama da 'ya'yana, saboda haka duk inda nake ina tare da shi, da kake ganin mu a nan, in dare ba na bacci, in da ranar ne ma kaga ai ba gashi a gabana ba. To waye zai zo ya taɓa shi a nan? Baban Alfa. Escort ɗin manzon Allah Abdul Muttalib shine na farko, Abu Talib shine na biyu.
Dalla dalla dalla.
Yana haifar ɗansa shikenan mai aiki ya karɓa.
Mai guri ya zo.
Ko baka lura ba? Dan Allah wannan ne za a ce masa annabta yake gadi tun kafin manzon Allah ya girma a fara masa wahayi.
Gaskiya ne.
Shi wannan Bahira ya zo ne zai bashi labari. To da Abu Talib ya gaya masa wannan ya ce kai, to amma kana da ɗa a gidanka yanzu mai suna Ali? Sai Abu Talib ya ce masa Yanzu ba Ali a gidana. Ya ce za ka haifi Ali kwa. Domin ni na karanta tarihin wannan, na ga tarihinsa da nabuwa, na ga tarihin Ali ɗan Abi Talib da wasiya, na ga tarihin wannan da risala, na ga tarihin Ali ɗan Abi Talib da imama. Za ka haifi ɗa mai suna Ali. Tun kafin a haifi imama yana ɗan shekara 9 ne manzo Allah ga wannan tafiyar. Shekara 21 kafin haihuwar Imam Ali, wannan mutumin ya ce za ka haifa, ba Yahude ne, malami ne, ya ce to za ka haifa Ali. Domin wannan Alin shine mataimakin wannan Muhammadin, amma dai lalle a rinka kulawa da shi. Ce ai aikin kenan. Ko baka lura ba? To ku duba ku wani fa jama'a, nan ne a ce ba musulmi ba ne Abu Talib. To shikenan, da ya bashi wannan bayani na abin da ya shafi tsaro da kulawa da Imam Ali, Abi Talib ya gaya masa wannan, sai ya zaman tana menene ɗayan da na son ƙara da shi. To bari mu bashi haka ko? To da ya girma ya zama saurayi, sai ya zama wannan dukiyar ta sai da aka ji salamun lahi alaiha, ita ma da aka tafi ruwaya ta gidan manzo Allah su ma sun kaciya tare da Abi Talib nan. Sai ka yi tafiyar, tunda lokacin Imamu na Ali salamun lahi alaihi bai yi neman ba. Lokacin ma tunda manzo Allah shekara sa nawa ya aure ta, kaga ba a haifi Imam Ali ba sai da sai kai shekara 25 da aure sannan aka haifi Imam Ali salamun lahi alaihi, ko ka lura ba? To wannan shine dan taƙaice alal aƙalla akan abin da ya shafi Sayyidi Abi Talib da Sayyida Khadija da batun dukiyarta da batun wata ɗauki annabi ɗan ƙorago, duk ba haka ba ne ba. Handilin kawai suka yi. Ita ta san kanta, ta san dukiyar ta me, ta san wace ce ita, wa take jira. An lura da ya zo kuma ta sallaman masa da dukiyarta da ma gidanta. Lokacin duk garin Makka ba wani gida da ya kai nata, ta ce ta bawa manzon Allah. Ha aure shi, aka yi ta surutu. To lokacin da aka yi auren su kuma kaga misali sai da Khadija ai ta fi ƙarfin a ce mata radiyallahu ko me yasa? Kamar nan akwai wani hadisi da manzo Allah ya ce, an ce ya zo a cikin hadisi cewa manzo Allah ya ce kamula minar rijali kathirun, da yawa daga cikin mazaje karansu ya kai tsarko tsaiko, amma walam yakmul minan nisa'i illa arba'a. Daga mata ba a samu wanda suka samu wannan kamalan ba sai huɗu. Su waye hudun? Yace Asiya zawjati Fir'auna. Asiya zawjatu Fir'auna, matar Fir'auna. Ko kaga za a ce mana salamun lahi alaiha. To ai ta kuɓuta, ta kammala. Haka Maryam binti Imrana, ko suratu Maryam, an ce suratu Maryam me yake cewa? Alaiha salam. Ko to wa Khadijatu bintu Khuwailid, me ya kamata a ce mata? Alaiha salam. Ka gani ko? Sannan Fatimatu bintu Muhammadin sallallahu alaihi wa kaga sha kurkur dum kenan. Yace wa'annan su ne suka kammala a cikin mataye. Ka cokaf shine masu tarihi sai kawo cewa da ita Asiya da abin da ya shafi sai da Maryam da sai da Khadija da kuma ƴar uwar Annabi Musa Kulsum, matan Annabi ne a aljanna dukkaninsu, kuma a nan duniya ba wani namiji da ya san su. To ya ake cewa Asiya matar Fir'auna? To wasu malaman mabiya gidan Annabi sun ce matsayin ta tsaye da mumina ali Fir'auna. Yanzu misali in aka ce wata mata, kamar yanzu aka ce malama Maimuna, zawjatun min ahli Zakzaki misali, an lura ayin kace Sheikh Tura ai mijinta ne ko? Amma mata ce daga cikin matan malam Zakzaki. Matansa nawa? Na'am, kaga matarsa ɗaya, amma mata ce daga cikin mata ƴan gwagwarmaya. An lura? To mata ce daga cikin matan mutanen Fir'auna. Amma Fir'auna ba mijinta ba ne, amma yana ji da ita kuma yana jin maganarta. Mai faɗa a ji ce misali. Kaman a daga cikin malakunsa akwai wani mai gaya masa gaskiya ko, wanda yake cewa a ƙyale Musa mana, shine mu'minin ali Fir'auna din ai da ake cewa, ka gani ko? To da aka kawo siddiƙai guda uku ne ko, akwai shi da kuma Imamu na Ali salamullahi alaihi, kamar yadda ake kawo. To ita ma wannan mata haka take. Fir'auna ba mijinta ba ne. Ka mana ka gani zai yi wa annabi ya mu'amala da sauran Fir'auna? Yawwa, yawwa. To wannan shine abin da ya faru. To saboda haka sai da Khadija salamullahi alaiha aka dinga kulla mata makirce makirce.
Ya ce ma walamma qalat lahu Aisha, dan shi ne ma wata rana da Aisha ta ce masa a tazkuru ma tazkuru min ajuzin, me kake ambatan mana, me zaka dinga ta mana wani zikira ta wata tsohuwa? A gani ajuzin tsohuwa, hamra'a shadaqaini, mai jajayen kumatu. Ita ce ba take da kwalliya. Kun san ciwo da ake ce ai kwalliya ko? Ka san Hausa yanzu tana mana nisa. Ai kwalliya wani abu da aka mata mace fuskar ta yayi rodi rodi, ita ce ba take da ita. Wai take suka sai da ka jira. An lura me ya kake tuna mana wata mata tsohuwa mai yar kwalliya? Ka gani ko? Wa ya ce eh halakar fi dahr, wadda ta mutu a can lokacin kuna cikin ana cikin kunci. Abadalaka Allahu khairan minha, Allah ya baka wadda ta fita. Wannan ba magana wai babu mu za mu ce ko? To qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah jira da aminci Allah tabbata a gare sai ce ma abadalani Allahu khairan minha, Allah bai canza mun wata tafi ta ba. Kada amana bi idh kafara bin nasu, ko kafara biyan nas, ta yi imani da ni lokacin da mutane suka kafirce ni. Wa saddaqatni, ta gaskata ni kuma id kazzabani nasu, ko kazzabani nas, lokacin da mutane suka karyata ni. Wa wasatni bimaliha, to nan nake so a zo. Muwasati ta da annabi a dukiyarta, daidaito, tawa ce taka ce. An lura, tawa ce taka ce. Yanzu dan uwana zai zama da ta ce masa ibn ammi, ina son ka nake da aure ibn ammi. An lura, bayan ta bashi dukiya ta danka masa komai, tawa ce taka ce, kai abin da kaga dama da ita. Da ya dawo daga wannan kasuwancin da ya ce mata ba komai, sha za ta yi ba komai. An lura, taka ce ai. To shine, to ya ce wasat ni, ta yi muwasati da ni bimaliha, da dukiyarta. Idza haramanin nasu, lokacin da mutane suka yi min rowa ma, dan abin da za a dan zan ba mu na in ba ima da aka ce bai Allah ma ya suka yi magori, suka ce waye dillahi magalula wallat ainihin. To shikenan sai yake cewa wa razaqani Allahu waladaha, kuma Allah ya arzuta ni da wuldiha, zan ce ƴaƴanta. Idh haramani auladan nisa, haramani auladan nisa, lokacin da ya haramta mun ƴaƴan duk wata mata. Saboda haka lalumo wata a ce ta haihu da annabi, wannan fagen har yanzu akwai gogoriyo a ciki. Ko wannan kalmar ma akwai ta, tana kore wannan magana cewa wata ta haifa annabi, an tara su sosai dan su haihun a yi rigima. To kuma sai Allah ta'ala shi kuma ya riga ya ɗau mataki, ita kenan mai ƴaƴa. Shi yasa ma ake kiranta ummu zuriya ko at-tahira, kamar yadda ake kiranta annabi Muhammadul Amin. To haka ta samu wannan suna na batun abin da ya shafi ummu zuriya. To bari wannan ya kawo maganganu akan cewa budurwa manzon Allah ya aure ta. To mu kaga ban ma da matsala da wannan magana ko? Yanzu akwai wata can magana da suke ta kirbawa na batun wai wani ya aure ƴaƴan da ta haifa annabi, akwai su wadda ake kira da Zainab da wata Ruqayya ko, wadda aka ce wani ya aura har suka mutu, har manzo Allah ya ce da wata da na ƙara ma ko. To wannan ya aka yi aka samu ta. To Halatu bintu Kuwailid, akwai wata mata da ake ce mata Hala bintu Kuwailid, ƴar uwa ce, yaya ce ga Sayyida Khadija salamullahi alaiha. Ce Halatu ukhtu Khadija, Hala din ƴar uwar Sayyida Khadija ce, bintu Kuwailid, ita ma ƴar Kuwailid ce. Tazawwajat fil jahiliyyati Atiq, yana daga cikin wanda ake yan tike shi ma ya aure Sayyida Khadija, Atiku ɗin nan. To ita Hala ta aure wannan Atiq din bini Aid bin Abdullahi al-Makhzumi. Ka gani sunan ma dama duk gaba ɗaya mutum ɗaya ne, sai aka raba shi gida biyu, aka yi gunduwa gunduwa, aka ce duk sun aure Sayyida Khadija, kuma duk ta haihu da su. An lura kafin ta mutum ɗaya ne, kuma gashi ƴar uwarta ce ya aura. An lura ya ce fa waladallahu Zainab wa Ruqayya, ta haifa ita wannan Hala ɗin ƴar uwar Sayyida Khadija, ita ta haifa masa wannan Zainab da Ruqayya. Sun mata Atiku, shi wannan Atiku ɗin sai ya rasu, wa Halatu da ita Hala ɗin. Ya ce to fa baqiyat Zainab wa Ruqayya, da Ruqayya da Zainab suka saura fi hadani khalatahuma Khadija, khala ita kuma yanzu sai suka saura a renan abin da ya shafi khala su, shi da ƴan uwa uwa. Na ce khali dan uwan uwa, khala ƴan uwar uwa, ammi dan uwan uba, An lura? To shine. To Khadija tana cewa da manzon Allah ya bina ammi. Abdullahi aminta ne? Haka yake. An lura? Ya bina ammi take cewa da manzon Allah. Ka gani ko? To shine. To sai ya zaman tana cewa kamar yadda sai da Zahra take cewa da Imam Ali ibn Ammi. An lura? To ai haka yake? Ita shine amin nata ko? Yawwa, to shikenan. To sai yake cewa ta ɗauki renon su, fa asbahata rabibata Rasulullahi, sai suka wayi gari su biyun da Ruqayya da Zainab agololi a gidan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam bi zawajihi min Khadija, da ya auri sai da Khadija tana riƙe da ƴaƴan uwarta a hannunta. Wa kana abuha Khuwailid bin Asad qad qutila fi harbil abin da ya shafi Fujjari, yaƙi na Fujjar, wanda na kwatanta na ce za mu iya kwatanta shi da abin da ya shafi menene, yawwa, 'yan bindiga ko. To ku yi mana afuwa, da yake al'amari ne mai ɗan haɗari ko zai ke bai zama a ce mun shige shi can gun. Yake cewa wannan ita ce sai da Khadija. Ya ce to amma falamma tazawwajaha, abin gannan abin da ya shafi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sanda manzon Allah ya aure ta, shine sai yake cewa gazaba alaiha nisa'u Quraish, matan Quraisha gaba ɗaya suka kullace ta, sai kama gaba da ita, suka fusata, suka yi fishi da ita, suka ce ba su ba ita. To da me take buƙata a wajen su? Na'am. To kaga sun wa kansu ko? To ya zama suka yi fishi da ita, wai ba su ba ita, suke cewa wai abin nan wa hajarnaha wa qulna laha, suka kaurace mata, suka daina mu'amala da ita, suke ce mata khatabaki ashrafu Quraish, madaukakan Quraisha sun nemi aurenki. Ka gane ko? A abin nan wa umara'uhum, da sarakunan su, falam ta tazawwaji a adam, kika ki auren kowa ko dai a ciki, kika ki aura minhum daga ciki, wa tazawwajti Muhammad yatimu Abi Talib, kika auri Muhammad marayan Abi Talib. To kaji daga inda aka fara jeho wulakanci da hasada da cewa annabi maraya ne bai da komai, faqiran talaka, la mala lahu, bai da dukiya ko da na ce amma masa amaloli da yawa. To mai amala da yawa zai ce bai da malu? Yawa, to shine. To kaji wannan magana daga bakin matan Qurayshawa suke cewa manyan mutane sun neme ki, kika ki auren ko ɗaya daga ciki, kika bige ga auren Muhammadu yatima Abi Talib faqiran la mala lahu. Yace fa kaifa yajuzu fi nazar ahli al-fahm, ya za haka zai yiwu a tunanin ma'abuta tunani an takuna Khadija ya tazawwaja a Arabi? An lura a min taimi. To wanda waɗannan gaggaga mutane suka nema, to ya za a ya shigan ma hankali cewa to kuma ta yarda ta auri wani balaraban ƙauye wanda ma ba a san shi ba. An lura? Wancan yana ƙara magana ne akan shi wannan abin nan watamna min sadati Quraish, ta ki aure shugabannin Qurayshawa saboda tana jiran gwaninta, kuma ƙarshe sai aka yi mata shari'a aka ce ta auri wani ɗan ƙauye, kuma ɗan ƙauye sai aka zaɓi wanda ba a san shi ba dama, saboda daman babu. An lura? To irin wannan kenan. To sharri ne da ƙage da ƙire da su Banu Umayya suka daɗe suna yi wa ita sai da Khadijatul Kubra. To wannan dai ta Allah ba tasu ba cewa menene magana tasu ta zama ƙurun ƙus, abin da mutane suke cewa kan ɗan ƙurya ko ba dan gizo ba da yayi ƙarya, daman ƙarya yake ta sheƙawa. To ita ɗin ce. To sai zama haka. Sannan bayan nan kaga sun ƙirƙiri budurwa sabuwa, sun ƙirƙiri zauranta ga Sayyida Khadija, sun ƙirƙiri talauci ga gidan Annabi, sun ƙirƙiri cewa ɗan ƙodago ne, sun ƙirƙiri cewa yaronta ne. Shine ma har mutanen Faransa suka samu dama. Ƙarshe ma lokacin da aka buga Fantime ɗin nan ma ai kaga sun kawo a matsayin manzon Allah wai bai aure ta ba ne ba, sai da suka daɗe suna soyayya irin soyayya ta to bari kan da faɗi wasu mutane ko ba sa yi soyayya dai ta lalatattun lokaci na zamani da ake ko ma'ana in an ce ma'anar soyayya irin dai soyayya da ake ta shedana, ma'ana sun kira ta ne su a wancan lokacin da daduro cewa da Annabi da sai da Khadija wai haka suka rinƙa lokacin ko abun nan ɗin Fantime ɗin nan wanda Malam Yakubu ya jagora, har ma suka yi katun ɗinsu. Malam Yakubu ya jagoranta, aka je aka ƙone gidan jarida, wai halatta ɗan daduro ya aure ɗan daduro tun da ai kaza kaza. Sai suka raba Annabi da sai da Khadija har suka yi zane.
To kaji fa yadda aka daɗe ana wannan barambar da mako. To shi kenan. To yanzu wannan kenan. Eh, to a irin wannan kage-kagen sai suka kage gidan Arqam bin Abi Arqam. Ai mana abuwa da Allah. Shi ma sabuwar markas ce aka yi ta ta makirci. Saboda a kishiyanci markas gidan Abi Talib salamullahi alaihi. Sabuwar markas ce, ba ma a yi Arqam bin Abi Arqam ɗin bayan da sai ya gaya mana. Haka sai da ya ce ba a yi shi ba ma a duniya. Ka gani ko? Da wani wane ne suke ce masa Naufal? Wani ne bin Lau wane ne? Eh, wani ne wanda aka ce ya raka ta kai annabi gurin boka? Eh, to sai da Zakzaki ce shi ma duk ba a yi shi ba ma a duniya ba nan da ma a kai wani guna. Haka. Kuma yanzu wanda Abu Talib yake wannan bayani irin wannan a kansa cewa wasici ne. Amma 'yar gida ce ba kowa ne ya sani ba, kai ma dan ka zo da ilimin ne shi yasa muke magana da kai ka gane kai shi wannan bai huda. Ka gani ko? To shi yana gadin annabta ne sai dai Abi Talib. To shikenan yake cewa ma gidan Arqam bin Abi Arqam shi ma kishiyar gidan Abi Talib ne. Akwai wani kishiyoyi da aka yi a abin da ya shafi tarihin annabi suna da yawan gaske, amma dai iya abin da ya faru tun da wannan fagen sai da Khadija ne shi yasa muke dan tsintowa. An rawaito daga Nafisata binti Umayya annaha qalat, ta ce kanar Khadija za ta sharafin wa malin kuma kathirin, tana da ɗaukaka kuma mai dukiya ce da yawa, kuma tana ta da 'yan tijara ila Sham bai kunu gato. A wannan tijara ne aka haɗa suka haɗa wannan abin gannan ɗin da abin da ya shafi manzon Allah. To bari ba zan mana maganar tijara ba saboda ina so mu gama da wuri. Warwa sahibul isaba, ka gani ko? Sahibul isaba ya kawo mana wani littafi da suke cewa al-isaba fi tamyiz sahaba ne ko? Yace inna sababa ragabata fihi sallallahu alaihi wasallam, sababin ragaba sai da Khadija ga manzon Allah tsira da amincin Allah ya tabbata a gare shi, cewa zai kawo mana kaman batun. To shikenan bari mu ji in na ga ya kama da na baya. Shine wancan magana ne na mutumin da ya zama menene mai batun 'yan matan nan masu wajen alibiti. To tun da mun riga mun yi shi ba buƙatar ƙara maimaita shi ko? Yawwa, yawwa.
Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad.
Yawwa, Allahumma salli ala Muhammad. Akwai wani da ake ce masa Ibnu Ishaqa yake cewa sai da Khadija ta kasance ita ce awwal man amana billahi wa rasulihi wa waliyihi Ali amirul mu'minin sallallahu alaihi wasallam. Imani kenan ai ko? Amantu billahi wa rasulihi wa wasiyyi rasulihi. Wa saddaqa Muhammadan, ta gaskata manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam fi ma jaa bihi an rabbihi wa azarahu, ta kuma taimake shi ala amrihi a cikin al'amarinsa. Fakana la yasma'u min al-mushrikin shay'an yakrahu, ba zai taba zuwa ya ji wani abu da ya munana masa ba daga wajen mushrikai, min raddin, daga raddi alaihi a gare shi, wata karibin ko a karyata shi, a gani ko, illa farrajallahu anhu biha tusabbituhu wa tusaddiquhu, sai Allah ya yi masa wannan kuncin bacin ran ta dalilin sai da Khadija ta gaskata annabi da kuma ƙara tabbatar da shi akan abin da yake wato khaffaf anhu, ta kuma sassauta masa abin da wayannan suka tura masa na baƙin ciki, wa tahawuna alaihi ma yalqa min qaumi, ta kuma wulakantar masa abin da ya haɗu da shi daga mutanensa. Warwaya an Abi Rafi'in qala awwal man aslama min ar-rijali Ali bin Abi Talib alayhi salam wa awwal man aslama min an-nisa'i Khadija. Wannan tsohuwar magana kenan ko. Wa akhraja Ahmad wa ibn Sa'ad an Afifin Kindi. Wannan nake so in ka Afifil Kindi din an rawato da ya cewa ji'tu fil jahiliyati ila Makka wa ana uridu an abta li ahli thiyabaha wa atriha. Yace na taba zuwa Maka lokacin jahiliya, ina son in sayo wa matata tufafi da bari mu ce humra ko yawwa kayan kwalliya. Yace fa nazaltu ala al-Abbas bin Abdul Muttalib, na sauka gidan Abbas amma manzon Allah dan Abdul Muttalib. Kala fa ana indahu, ina wajen sa zaune, wa ana anzuru ila al-Ka'aba, ina kallon Ka'aba, wa qad halaqat ash-shams fartafa'at, rana ta dago ta yi tahalluki, ma'ana ta dago wannan kuma fartafa'at ta yi sama. Yake cewa idh aqbala shaban, sai ga wani matashi hatta dana min al-Ka'aba, ya zo kusa da Ka'aba, ya fito ya zo kusa da Ka'aba, fara fara asahu ila sama, sai ya ɗaga kansa ya kalli sama, ya kalli rana ta yi zawari. An lura fa nazara thumma istaqbala al-qibla ay Ka'aba, Da ya kalli sama ya kalli rana ta yi zawali, sai ya fuskanci Ka'aba yayi qa'iman, yana tsaye, mustaqbilan. Idh ja'a gulamun, sai ga wani ƙaramin yaro, Imam Ali kenan salamullahi alaihi, hatta kama an yaminihi, ya tsaya a damansa shi kuma yaron. Thumma lam yalbit illa yasira, ba a daɗe ba, hatta ja'at imra'a, sai ga wata mata ta zo. Faqamar khalfahuma, sai ta tsaya a bayan su ita ma. Thumma araka ashab, sai matashin nan yayi ruku'u. Faraka al-gulamu wa raka'at, sai yaron shi ma ya ruku'u, ita ma wannan mata, wa raka'atul mar'a, matar ta yi ruku'u. Thumma rafa'a ashab ra'sahu wa rafa'a al-gulamu, sai wannan matashi ya ɗau kansa, dan ya dago, dan saurayin nan ya dago kansa, yaro kenan, ka gani ko? Wa rafa'atul mar'atu ra'saha, thumma kharra shabu sajida, matashin nan sai ya faɗi ya sujada. Wa kharra al-gulamu sajida, wannan dan yaron shi ma ya faɗi ya sujada. Wa kharratil mar'atu sajida, ita ma matar ta faɗi ta yi sujada. Qala fa qultu, sai ya ce sai nace ya Abbas, inni ara amran, na ga wani abu, na ga wani al'amari Abbas, shi wannan bako kaga ya ce aziman, na ga wani babban al'amari. Fa qala Abbas, Abbas ya ce amrun azimun, hal tadari man hadha shab? Babban al'amari kace, ka san kowa ya ga wannan saurayin? Qultu, sai nace ma adari, sai nace wallahi ban san waye ba. Qala hadha Muhammadu bin Abdullah bin Abdul Muttalib ibn akhi. Kaga shi ma da alamun ya san me ake ciki. An lura kake tambaya har mamaki kake da wannan al'amarin, ka san waye wancan? Yace ban san shi. Yace to Muhammadu ne dan Abdullahi, Abdullahi dan Abdul Muttalib, dan dan uwana Abdullahi alaihi salam. Hal tadari hadha al-gulam? Ka san wannan yaron na kusa da shi kuma? Qultu la. Wannan mutum ya ce a'a, ban san waye ba. Yace ma adari. Qala, ya ce hadha Ali bin Abi Talib bin Abdul Muttalib ibn akhi Abbas. Ya kuma dawo da shi ya ce Ali bin Abi Talib ne dan Abdul Muttalib dan dan uwana. Qala Abi Talib kenan. Hal tadari man hadhihi al-mar'a? Waccan mata ita ka san kowa ce ce? Qultu la. Wannan mutum ya ce a ban san kowa ce ce ba. Ma adari, ya ce ban san kowa ce ce ba. Qala hadhihi Khadijatu bintu Khuwailid zawjatu bin akhi hadha ibn akhi hadha. Allura tace ita ce Khadija yar Khuwailid, matar dan uwana, dan dan uwana wannan. Inna bin akhi hadha, ya ce kaga dan dan wannan nawa, alladhi tara, wanda kake gani, kaga dan dan wannan na da kake ganin sa ko? Yace haddathana, ya ba mu wani labari. Za a yi magana a gida. Ya kuskus. Yace ya ba mu wani labari, anna rabbahu rabbas samawati wal ardi amarahu bi hadha ad-din. Ya ce ubangijinsa, ubangijin sama da ƙasa, shi ne ya umarce shi da wannan addinin. Allazi huwa alaihi, wanda yake akai. Kaga fa huwa alaihi, wai ce allazi huwa alaihi, wanda yake akai. Yace wala wallahi ma alimtu ala zahar al-ardi kullaha ala hadha ad-din ghayra haula'i thalatha. Kuma wallahi a duk duniya, a doron ƙasa, ban san wani wanda yake kan wannan addini ba mutum ukun nan ba. Sallallahu ala Muhammad wa ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad wa ala. To mutum uku dawa dawa, da Muhammad da Ali da Khadija salamullahi alaiha. To da Allah wannan ba girma ba ne. Kaga wannan ai dole ya mata hasada. Kaga tun kan a umarci kowa ya sani su suke yi, kuma tsawon shekaru ba suke ana sallah nan tun kafin bi'za. Manzo Allah ba sai dai shekara 40 ya fara kira ba, shekara 25 ko suka yi aure, ita tana da 4, aka haifi Imam Ali bayan shekara 5 da yin auren su. Yanzu har ya dago ana sallah tare da shi. Kaga har yanzu ba a fara isa da kowa ba, su suna ta addinin su. To shikenan. Warawa an Muhammad bin Ubaidillah bin Abi Rafi'in an abihi an jaddihi sallallahu, ya ce sallah Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam yawm al-ithnaini wa sallar Khadija akhir yawm al-ithnaini. Manzo Allah yayi sallah a ranar Litinin, Khadija ta yi ranan da rana, Khadija kuma ta yi da la'asar. Ma'ana ana masa wahayi yayi ya azhar, da ya zo gida ya bata labari da ita aka yi. Kaga da sallah ɗaya aka riga ta kenan, da ita aka yi la'asar. Ka gani ko? Wanda ya salla kuma bayan Khadija tare da Annabi shine Ali bin Abi Talib. Kaga sai da Khadija ta riga kowa har Ali, tunda sai da suka shekara 5 da Annabi sannan aka haifi Imam Ali salamullahi alaihi. To amma Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
على محمد وآل محمد.
To shi yasa shi ma wannan ya ce awwal man sallama annabi ba'da Khadija, Wanda ya fara sallah tare da Annabi bayan Khadija shine ce Ali bin Abi Talib alaihi salam. To ku duba ku ga irin wannan al'amari. Daga dan Abbas ya kawo shi ma har kala khatta Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallama fil ardi arba'atu khututun. Wata rana manzo Allah ana zaune sai wani zane guda huɗu akan ƙasa, yayi wani zane kwara huɗu akan ƙasa. Faqala atadruna ma hadha? Yace da mutanen wajen, kun san wannan me na zana? Faqalu Allahu wa rasuluhu alam. Allah da Annabi suka sani. Faqala sai ya ce afdalu nisa'i ahlil janna, mafifitan matan aljanna kenan wa'annan guda hudun da kuka na zana muku su. Allazi kari shine ce suwaye? Yace Khadijatu bintu Khuwailid, wannan ɗaya zanen Khadija bintu Khuwailid ce. Wa Fatimatu ibnati Muhammadin, wannan ɗayan kuma Fatima ce yar Khadija yar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa Maryam ibnati Imrana, da Maryam mahaifiyar Annabi Isa yar Imrana. Wa Asiyatu ibnatu Muzahim, da Asiya bintu Muzahim imra'atu Fir'auna, matan Fir'auna kamar yadda ake cewa ko, amma an gane ma'anar matan ko? To shikenan. Warawat Tirmidhi an Anas qala, to wannan zane guda huɗu kenan, kaga ai ishara ce wannan ko. Qala Nabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce hasbuka min nisa'il alamin, ya ce kakaf cikin matan talikai gaba ɗaya huɗu sun wadatar maka. In ka rasa su ka rasa, in ka same su ka samu. An lura ma'ana ka tabbatar da cewa kana in akwai wata mata da aka yi tunƙaho da ita, to guda hudun nan sun isan maka. Yace suwa kenan? Maryam ibnati Imrana wa Khadijatu binti Khuwailid wa Fatima binti Muhammad wa Asiya imra'atu Fir'auna. Wa qala sahibu taji al-jami li usuli, ya ce ai yakfika min fadilatin nisa, ya isan maka mafifitan matan mata gaba ɗaya kulluhunna. Yace haula al-arba'a, hudun nan ne su kadai, duk wanda aka karo kace ƙarya ake bata. Shine abin da Annabi yake nufi. Duk wanda da aka kakkaro mu aka ce ita ma tana ciki, ce ne ƙarya ne in ji Annabi. Shi ya ce wa'annan hudun su kenan. Ka gane ko? Ya yake cewa wa fadlu Maryama abin nan wa Asiya lima taqaddama fi siratihima. Falalar dalilin samun falalar Maryam da Asiya saboda abin da ya gabata a sirar, in mutum ya je tarihi zai ji. Li sabri ha aljamili. Wa fadlu Khadija, ita kuma Khadija falalarta kyakkyawan haƙurinta, kyakkyawan haƙurinta da ta yi da juriya. Wa jalili ma sana'atu, da kuma babban abin da ta aikata min a'mali saliha, da kyawawan ayyuka. Wa athara nafi'atin qimatin, ka gani ko? Kuma da tabar kyakkyawan ƙima mai girma. Wa fadl Fatima li annaha bi'atun Muhammad min Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Falala sai da Zahra ita kuma saboda ita tsoka ce daga Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, wa ummun nasal, kuma ita ce uwar ƴaƴaye ash-sharif, uwar tsatsan sharifai kullu gaba ɗaya. Akhraja bin Sunni bi sanadin lahu an Khadija. To yanzu ga sai da Khadija za ta yi magana da kanta, kaga daga nan sai mu yi addu'a ko. Yace shi kuma Ibn Sunni ya rawaito hadisi daga Sayyida Khadija. Kaf taɓa jin hadisi an ce an Khadija binta Khuwailid ba. An lura innaha karajal taltamisu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bi a'la Makka. Tace wata rana ta fito tana neman za ta je wajen Annabi akan tudun Makka. Wa ma'aha ghadawatihi, tana tare da abincin karyawarsa. Falaqiya ha Jibra'ilu fi surati rajulin. Kaga tun kafin a haifi Imam Ali kenan. Malaika Jibril ya haɗu da ita a surar namiji. Fasa alaha anin nabi, ya ce mata ya Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Tace ya Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sai da fahabat hu wa kashiyat, sai ta firgita ta ji tsoro. Wa kashiyat, ta ji tsoron an yakuna ba'd man yuridu an yaqtulahu, ko yana daga cikin wanda suke neman Annabi su kashe tun kafin mai fara kira. Sai ta ji tsoron ko yana daga cikin masu neman Annabi ya kashe, ya akai ya san canza ta. Falamma zakarat zalika lin nabi, da ta je wajen Annabi ta kai masa abincin, sai ta ce masa na haɗu da wani mutum ni da wallahi ko dai barin wajen nan za ka yi. An lura ya ban tsoro kar da ya je ko mutanen nan ne. Qala laha, jiran aminci Allah sai ya ce mata huwa Jibrilu alaihi salam, ai malaika Jibrilu ne kika haɗu da shi. Ya ce wa kada amara ni an aqra alayki salam, ya ce ma dama in kin zo in ce yana gaishe ki. Ka gani ko? Ya ce Jibrilu ne.
Kaga tare ake gadin da Jibril da sai da Khadija da Abu Talib. Gani? Wa basharha bi baitin fil janna. Yayi mata bishara kuma da gida a aljanna min qasabin. Wannan kalmar kasab din da ga hata a malaman shi amma suna suka wai an ce da za a bai da sai da Khadija gidan kara. To kuma karan ba irin wannan ake nufi ba. Kara ne amma an gaya mana da me za a yi kara. Kara ne za a yi na yanzu ana gida na kara ko ana na bulo. Aka ce za a yi maka bulo na zinare, yaya? Aka ce za a yi maka gida na kara amma karan gaba ɗaya na zinare ne da lu'ulu'i, yaya ka gani? Ai kaga aka ce wani ko wani ƙauye an zuba danni amma gaba ɗaya karan gwalagwalai ne da zinare, ya Amerika za ta yi da wannan ƙauyen? To balanta ne kuma na aljanna. To wannan da shi ne karan na lu'ulu'i ne da zabar jaji da sauransu shine za a yi mata. Shine manzo Allah ya ce malaika Jibrilu ke mata bishara, ya ce manzo Allah mata bishara da shi wanda a cikin gidan nan kuma la sakhab fihi wala nasab, babu sakhabun fari fari shine muƙaddara shi da buhariya, ba rashi yawwa, wala nasabun ba wahala, ma'ana ba sai ta yi surfe da niƙa da daka da ɗora tukunya ba, komai za ta samu kuma abin da take so, shine abin da ake taɗi. Wa ruwiya an Abi Huraira, shi ma ya kawo nasa. To qala ya ce ata Jibrilun nabiyya sallallahu alaihi malaika Jibril ya zo manzon Allah tsira da aminci Allah tabbata ga kafa. Qala ya ce ya rasulullah hadhihi Khadijatu qad atatka, ka Khadija nan ta to wajenka, ma ha ina tana ɗauke da ƙwarya, fihi idamun, a ciki akwai abinci. Idamun shine kamar a ce dabge, an lura? To a ciki akwai dabge, au ta'amu, ko kuma ya ce masa da abinci a ciki, an lura? Au sharabu, ko kuma wai mala'ikan ya ce masa ko shaye da dabge, ko shaye da abinci, ko shaye da abin sha. Ka san kila wa kala yanzu dole ya an kawo. To shikenan mun ji da dabge a ciki. Fa idza hiya atarka fa aqraha alayha salam, ya ce in ta zo ka ce fa aqra alaiha salamu min rabbiha, ka ce Allah ubangijinta ya ce yana gaishe ta azza wa jalla wa minni, ni ma dan rabatawa. Yawa a ce Allah ya ce yana gaishe ta, ni ma dan rabatawa ya rasulullah, ce ina gaida ita. Wa basharaha baitin fil janna min kasabin, kuma kai mata bishara da gida a aljanna wanda aka yi shi da karan lu'lu'i da zabar da jida a abin nan ya kutu. La sakhaba fihi wala nasab, babu buhariya a ciki, babu tuƙa, ba ɗora tukunya. An lura? Yawwa, to shine. Na'am, an gane ai ko aka ce buhariya kowane mai gida ne ya sani ko? Yawwa, to kai musamman sallan nan da aka yi. Yawwa, to shine. Wa an ibn Abi Aufa inna rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ibn Abi Aufa ya ce manzo Allah tsira da aminci Allah ya tabbata a gare shi kala ya ce kala li Jibril sallallahu alaihi wasallam, malaika Jibril ya ce Bashir Khadija baitin fil janna, kai wa Khadija bushara da gida a aljanna min qasbin la sakhba fihi wala nasab. Kaman dai baya ba sai na ƙara basara ba. Kala sahibu taji ya ƙara cewa aljami'ul usul ya ce kasab, to shikenan abinda ake nufi da kasab din al-lu'lu'u al-majfufu al-manzumu bid-durr wal yaqut, lu'lu'i ne wanda aka kera aka yi masa kwalliya bid-durr wal yaquti, shine karan fa alaji. To ya ka gani? To shine yake cewa saka ya ce asiyah, ka gani wahala kakaci mana ba hayaniya, gidan shiru kwatas ne. An lura? Shine sakhaf da kuma neman wani abu a ci fari. Wan nasab shine ya ce alhammu bakin ciki, wa ta'ab da wahala, ba bakin ciki ba a rasa wani abu, ba kuma wahalar girki. Wa fi riwayatin inda ma balaga annabi sallallahu alaihi wa sallama min rabbiha jalla wa ala min Jibril, lokacin da annabi ya isa mata da wannan sako daga Ubangiji daga Jibra'ilu, kala sai ta ce huwa salamu wa minhu salam, shine aminci kuma gaisuwa daga gare shi dai har wala, shine gaisuwa daga gare shi har wala yau. To ala Jibril salam ya ce huwa salamu wa minhu salam, shine salam kuma daga gare shi aminci yake, in ji sai da kaji kaga ta ba da amsa, shi ma Allah ta mai wa ala Jibril salam, malaika Jibril shi ma ina gaishe shi, wa alaika ya rasulullahi salam, ita ce kai ma ya rasulullahi ina gaishe ka, wa rahmatullahi wa barakatuh, da Rahman Allah da jin kansa. Fa hadhihi ya ce man qabatul lam tarid li ahadin min banati Adam alaihi salam, wannan matsayi ne manƙaba ce wanda yake cewa lam tarid li ahadin, bata zo ba ga wani min banati Adam, daga 'ya'yan Adam mata, ba wata mata ta samu wannan a alaihi salam. Fama a'awwamaha fa abin nan Mufakharatin lidunya. To wa ya kamata a ce ya kai ta abin alfahari a duniya wal akhirah, a da lahira? Ba wanda ya kai ta girman abin alfahari duniya da lahira sai da Khadija a salamullahi alaiha. To shine abin nan. To bari miya da zango a nan gurin ko? Tunda ai alhamdulillahi an ja lokaci kuma an riƙe mutane. Fata Allah Maɗaukakin sarki ya biya buƙatunmu, ya mana maganin matsalolin da suke damunmu. Allah ya taimaki Said kuma ya girmama ladansa a cikin wannan saƙo da ya isa mana na gidan manzon Allah. Inda ba dan shi ba da ba mu san abin da ya shafi al'amarin ita Sayyida Khadijatul Kubra ba, inda ba dan arzikin su Sayyid ba hafizahullah. To Allah ta'ala ya saka masa da mafificin alheri akan wannan alheri da ya sanar da mu shi. To da yake akwai batun zan za a karanta ziyara Sayyida Khadija din ne ko, saboda ƙara samun lada, sai kuma addu'a ko. Bismillahir rahmanir rahim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Assalamu alayki ya ummal mu'minin. Assalamu alayki ya zawjata sayyidil mursalin. السلام عليك يا أم فاطمة الزهراء سيدة نساء العالمين. السلام عليك يا أول المؤمنات. السلام عليك يا من أنفقت مالها في نصرة سيد الأنبياء، في نصرة سيد الأنبياء ونصرته ما استطاعت ودافعت عنه الأعداء. السلام عليك يا من سلم عليها جبرائيل وبلغها السلام من الله الجليل. فهنيئا لك بما أولاك الله من فضل. فهنيئا لك بما أولاك الله من فضل. فهنيئا لك بما أولاك الله من فضل. والسلام عليك ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على محمد وآل محمد. To insha Allah wannan za mu takaita. Allah ya biya bukatu. Allah ta'ala ya ƙara sai da kariya da nasara da ɗaukaka, ya mana maganin sharrin masharanta. Kamar yadda nake cewa kun da aka yi kwane-kwane da tarihin sai da Khadija ko, to shi ne kamar kaga hata a harka a yanzu in aka yi wasa ana iya mana kwane-kwane da tarihi. Nake cewa kaga sai ya zama an dage. Kun ji dai ya kamata a ɗau darasi a wannan tarihin na baya, sai ya zama a ta riƙe komai da su yara ne da rubutawa ne a wasu abubuwa. Sararin samaniya ne yanzu da muke da gurare daban-daban na ɓoye tarihohi daban-daban kala-kala, saboda ka a zo a gaggayyarawa mutane tarihi in bayan bayanan gaba kajin ana ba da tarihin harka, a kawo sai da a wani abu daban, a kawo irin su Buhari a wani abu daban. Kamar can bayan na ce yanda aka cancanza ɗin nan ana iyawa a canza a ce sai wani ne daban, ko a lokacin da aka yi waƙiyar gyalle su sunan wanda aka yaƙa Sheikh Muhammad Buhari El-Zakzaky, sunan wanda ya yaƙe shi kuma sunansa a Janar Ibrahim Zakzaki. An lura ɗan Daura za su iya su canza tarihi aga sai a ce wakila kuma shi wannan Sheikh Buhari ɗin shine General Buhari, shi kuma wancan General Ibrahim El-Zakzaky ɗin da aka ce shine wanda aka yaƙa. Da haka suka dinga a tarihin gidan manzon Allah, aka dinga ai ta kwana da abubuwa. Haka kuma a shigo gari kan sauran almajiran sai a ɗauki wancan a cilla shi gari kaza, a ɗauko wani a cillo shi, wani kuma a mai da shi jariri, wani a mai da shi ko baka lura ba. To da haka aka yi a gidan annabi. To saboda haka kaga sai ya zama mu rinƙa sa ido na basira muna gane abubuwan da yake faruwa kuma muna riƙe. Ko wanda ma za ka ga abu ƙarar ana gani sai ka ji an ce kaza, kaza an ce kaza, wakila kaza. To yanzu ma ana ƙila wakala ina da nan gaba ko yawwa sai din yana cikin mu, amma yanzu an fara ƙila wakala. To kaga sai abu a hankali baya ta zama mana tarihi. Inda ba nan zuwan su sai ba da yanzu duk wannan abun ba mu sani ba. Sai ka je lahira ma a tambaye ka wani abun ka faɗi wani abun. An lura? To kaga akwai matsala insha Allah. Allah ya warware mana. To ma salata ala Muhammadin wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad da ali Muhammad.